Barkanmu da sake saduwa, yau kuma mun zo muku da maganin ƙarfin maza ingantacce wanda ba shi da wata matsala a jikin ɗan adam. Wannan magani yana ƙara kauri da matsalar ƙanƙancewa, sannan da matsalar saurin yin inzali. Abu na farko da mutum ya kamata ya yi, zai samu muruci ɗanye, sai ya shanya shi ya bushe, sai a haɗa da kanumfari da citta a daka, sai a dinga zubawa a shayi ba madara ana sha safe da yamma. Wannan haɗin zai ƙara ma kuzari sosai. Haɗi na biyu, ko a haɗa zangarniyar zogale da citta da kanumfari da masoro a daka, sai a dinga zubawa a abinci ana ci. Wannan haɗin ma na ƙarin kuzari ne. Hakan nan ma in mutum yana cin dafaffen muruci, to zai ƙara masa ƙarfi da dogon zango. Sannan za a iya yin wannan haɗi, shi ma wannan haɗi yana da kyau sosai. A samu gaban maraƙi ko ɗan akuya wanda ba a yi wa fiɗiya ba, a dafa masa da kayan ƙanshi, a yi masa miyar kuka da shi ya dinga ci. Wannan haɗin zai ƙara masa tsayi da kauri. Ko kuma a samu gurji a yi masa jus ɗinsa ya dinga sha da zuma. Shi wannan haɗin yana ƙara yawan ruwa ne da kuma dogon zango. Sannan za a iya samun kanumfari a dinga shafawa a gaban nasa, ko kuma ya dinga shafa man kanumfari cokali ɗaya kullum. Yin hakan yana maganin noƙewa da ƙanƙancewa da rashin miƙewa. Ko a samu giginya a yi maka jus ɗinta ko a dinga shanta a haka, kai dai kai da ƙanwar taka, wato matarka kenan. Wannan yana ƙara nishaɗi. Sannan kuma wani muhimmin abu wanda mutane ba su sani ba, shan rake shi ma yana taimakawa sosai ga mata da maza. Sai kuma a guji yawaita amfani da lemun tsami da kanwa don suna rage ƙarfi kuma suna rage sha'awa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Za ku ji mu a wani sabon shiri nan ba da daɗewa ba.